Bello mai ban tsoro, da kaji tambura na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Daular Mujaddadi sai taro, kai ruwa da kada bauna maganin waida. Bala mabami ya tsaya da baya kai ya zure ke ya kiɗi ya shiga ya tara. Saboda duk yana yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yana ya kafi da ƙarfi duk.
Na nesa akwai Alhaji Bakar Ataka sarkin mota, akwai Mubarak mu ba.
Wajen wannan yaƙin zaɓe na 2023. Muna godiya ga wannan amsar gayyata da muka yi muku. Da goyon baya da kuke ba mu a wannan tafiya, mutanen Zamfara, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Siyasa ne. Muna kiran ku idan zaɓe ya zo.
An samu mai arewa, an samu mai Bauchi, an samu mai Gombe. Saboda haka Najeriya za ta samu ƙarin kuɗi. Kuma gwamnoninmu manyan gwamna Matawalle da Bello da taimaka ma al'umma shi ne Zamfara da mutanen Najeriya insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri da kuka amsa wannan kiran. Jam'iyyar mu ta APC, duk inda aka je ana taro, ana ansa kira wanda ya bayyana wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar Zamfara. Insha Allah APC za ta gaji APC a Zamfara, APC za ta gaji APC a Federal Government insha Allah. Najeriya, Zamfara, insha Allah duk ɗan ƙoƙarin mu ya Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi ba zai ba da dama ya ambaci kowa da kowa da ya zo a nan ba, saboda muna cikin takaitaccen lokaci. Amma kamin in fara, ina son in ba da sanarwa. Allah, muna buƙatar idan aka fara kiran masu jawabai.
Jawabi. Bayan jawabin tsohon gwamna, wanda muna sa ran wanda zai taka mashi baya shine tsohon mataimakin shi a Alhaji Muktar Anka. Shi zai biyo bayan tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi idan zai yi jawabi, shi kaɗai kawai. Alhaji Sanata Sahabi Ya'u shi zai yi jawabi bayan shi. Shi kuma ana sa ran mutum ɗaya kawai zai rako shi wurin jawabi. Daga shi kuma sai ɗan majalisar tarayya Alhaji Umaru S. Fada, shi ma mutum ɗaya zai rako shi a nan, kuma za mu tsana mu tabbatar da wasu ba su shi ba. Daga nan sai Wamban Shinkafi, shi zai yi jawabi na huɗu, shi ma mutum ɗaya kawai zai rako shi. Idan chairman na campaign ya zo zai jawabi, zai samu rakiyar chairman na jiha Alhaji Ɗan Fulani. Saboda haka jama'a suna Allah su.
Shinkafi Birnin Magaji, tsohon gwamna, muna godiya ƙwarai bisa ga goyon bayan da kake ba wannan tafiya ta APC har zuwa yau. Abinda zan cewa a Zurmi baya da yawa. Abinda nake so mutanen Zurmi, na kiyaye lokacin da muka shigo kuna gaisuwa kuma kuna godewa, kuna ɗaga hannu. To ni a matsayina tsohon gwamnan ku na da, in gaisuwar nan da ake yi wanda na gani da wanda na ga mutanen Zurmi suna yi da kewaye ta kai har ƙoli ga zuciya, ina son ku yi ma alƙawarin cewa za ku zaɓi Dodo zaɓe mai zuwa. Kun yi alƙawari? To duk wanda ya yi alƙawari zai zaɓi Dodo zaɓe mai zuwa. A ban taɓa ban taɓa ina son daga hannu ba daga ce Allah. Ina so kuma a yi mana alƙawari cewa za a zaɓi Sanata Sahabiya a wannan zaɓe mai zuwa. Ina so duk wanda ya alƙawari ya daga hannu ce Allahu Akbar. A Zurmi Shinkafi, ina so alƙawarta mana cewa za a zaɓi Umaru Fadika. Wanda ya alƙawarta ya daga hannu ce Allahu Akbar. Ina tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda, kamar yadda wannan jam'iyya ta saba cika alƙawura, idan Allah ya yarda za a ƙara ingantawa, za a ƙara kyautatawa, za a ƙara yin abin da ya kamata domin ci gaba. Abu na biyu, ina so kuma maza da mata kowa ya je ya tabbatar da cewa ya karɓi katin. Cewa kuma shi ne zai nuna cewa muna da yawa. An fara ba da katin sati.
Ce maku duk wanda aka san Zurmi ya ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mai girma gwamna jiya ya samu kasafin kuɗi hannu wanda za a aiwatar da ayyuka na raya ƙasa, na raya karkara da ƙauyuka da birane har naira miliyan 1,184, naira biliyan 84. Wannan yanki na Zurmi yana cikin ƙananan hukumomin da aka sa cikin kasafin kuɗi da za su ɗanɗani roman wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2023. An fara titin Magarya, Magarya, Dauran 'Yan Kuɗi, shekara ta 2023 za a gama. An yi maku asibitota a mazaɓu 11. Mai girma gwamna ya zo ya yi school of nursing a garin Zurmi. Saboda haka ina ƙara tabbatar maku matsalar tsaro ta ga ƙarshe. Za a fatattaki 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Zurmi da duka jihar Zamfara inda suke domin a samu zaman lafiya. Wanda ka so a yi sulhu ya zo a yi sulhu, wanda ba za a yi sulhu zai so sulhu ba za mu yaƙe su. Ina mai tabbata maku kamin zaɓe kowa zai yi kwanci shi lafiya ya tashi lafiya. Great Nigerian youth, great, great Nigerian youth, I want to say, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuma Shatiman Mafara, kuma mai gayya mai aiki, tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Sheikh Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Talata Mafara. Masu girma sanatoci, mai girma ciyaman na fati, mai girma spika, masu girma gwamnoni, tsohon gwamnoni, mataimakan gwamnoni, duka masu girma da ke nan wajen, manyan 'yan siyasa, magoya bayan maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana yau mun zo garin Zurmi domin neman zaɓe namu na 2023. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kun ga Zurmi, kuma Zurmi ta ga dangi, kuma Zurmi ta yi kyau, sai mu gode ma Allah. Abin da yake so sanar da al'ummar wannan gari shine mun zo domin wannan fafutuka da muke yi, sannan kuma mu ƙara jajanta masu ababen da ke faruwa a wannan yanki. Da muna yi masu albishir da cewa za mu ci gaba da aiki na tattalin arziki in Allah ya yarda har sai mun gama
Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.